Ba rana ita mun faɗa, rana ita waccan ma an ƙara faɗa. Khatibul Baghdadi ya rasu a shekara ta 463, shekarar da Ibn Abdul Barr ya rasu. To ya zo garin Madina, kawai sai aka ce a ai ga Yahudawa sun kawo takarda tsohuwa, wato wadda ahadin wannan takarda ya kai ahadin nubuwa. Wannan takarda kuma abin da ke cikinta shine annabi ya yanka wa wasu Yahudawa wani guri a cikin Madina, ya ce wannan gurin nasu ne. Saboda haka yanzu ya za a yi? Aka ce to a nemo malamai, tunda magana cewa annabi ya ce, ai duk magana annabi ya faɗa komai an tattare shi baki ɗaya an aji. To a nemo. Aka je aka duba aka rasa malamin da za a kawo, za ka sai Khatibul Baghdadi ya zo garin, ya zo ziyara annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ce kira shi. Ana gana ce kai Khatibul Baghdadi, ga wasu Yahudawa sun ka takarda. Ya karɓi takarda, ya duba, ya duba, ya duba, ya ce ƙarya suke, kuma su takardar su. Aka ce to Hadibu, ya zaka ce haka? Ya ce a to ai a cikinta sun faɗi cewa ga lokacin da aka rubuta takardar, cewa bayan Hudaybiya. Ita kuma a cikin shaidun da aka rubuta akwai Sa'ad ibn Mu'az, wanda shi Sa'ad dan Mu'azu a lokacin da wato aka zo a yaƙin nan da manzo Allah ya ce a tafi ko Bani Quraiza, la yusalli ahadukum al-asr illa fi Bani Quraiza. To a wannan lokacin ya rasu. To ya aka yi bayan ya rasu za a rubuta takarda a ce shi ma shaida ne? Sannan a cikin takardar akwai shaidar Abu Huraira. Shi Abu Huraira da sai da annabi ya zo Madina saura ma shekara 3 annabi ya bar duniya ko 4, sannan Abu Huraira ya musulunta. Ya aka shi ya ga wannan har ya zama shaida a cikinsa? Sannan an ce a cikinta akwai Muawiya dan Abi Sufyan, shi ma shaida ne. Muawiyan da sai a amul fatahi Makkata ya musulunta, yaushe da ya samu damar ba da shaida a cikin wannan takarda? To mahallin shaida nan wajen jama'a, yau da a ce lokacin da Khatibul Baghdadi ya zo aka ce masa zo ga takarda, da Khatibul Baghdadi ce ku dakata, kun san ni dan Bagadaza ne, bari in kuma Bagadaza in je in ɗauko littattafai na a Bagadaza na bincika, na yi research, tunda a lokacin babu kwamfuta, babu Google, ko ba haka ba ne? Yace bari in koma Bagadaza in duba littattafai na na bincika, ko kuma in ma ba haka ba to a nuna min wata labarari a cikin Madina in shiga cikin ta nije na karatu in zo in ba da amsa. Ba ai wannan ba, ilimi ne a ƙirji kawai. Shi sa malaman suka faɗa wannan ƙa'idodin sai ka riƙe su sun tabbata a haka sannan ka zama malami. Imam Suyuti, Allah ya masa rahama, shekara ta 911 rasu. Yana da littafi Alfiyatul Hadis ko? Alfiyatul Hadis ɗin nan kaga asalinta ana ji ko? Inda za mu gane Khatibul Baghdadi ƙarshe ne a ilimin hadisi, wannan da muka magana su yanzu. Alfiya nan ta Imam Suyuti asalinta Alfiyatul Iraqi ce. Iraqi dai malamin Ibn Hajar al-Asqalani, shi ya fara yin alfiya a ita hadisi. Kuma a cikin wannan alfiyar tasa ai dama shi Imam Suyuti yana cewa wa qara'a kitaban tadri minhu listila, sai ce ka hazihi wa asliha wa Ibn Salah. Ka karanta littafin da zaka san istilahi, wato mustalah hadis, sai ce ka hazihi, kamar wannan alfiyar ta wanda Suyuti, wa asliha da asalinta, wato ta Iraki kenan, wa Ibn Salah da kuma muqaddim Ibn Salah. To muqaddimat Ibn Salah dama ai ita aka tattare, shi Iraki ya tattare ta sai ya mata alfiya. Suyuti yana zuwa sai to ai akwai abubuwan da wato Iraƙin ya bari, bari mu ka wato mu kama masa mu kuma ƙara abin da ya bari. To ita kuma shi Ibn Salah shi kuma wayannan abubuwan da aka tattara anwa ma'rifat anwa ulumul hadis, su kuma ai an tattaro su ne daga rubuce-rubucen Khatibul Baghdadi, dan a gane matsayin wato ilimin mutaqaddimin akan ilimin mutaakhirina. To abin da su Imam su yake faɗa yana cewa wazal hadisa wasafu fakhtasa bi hafizin kazal khatibu nassa wa huwa alladhi ilayhi tashihu yurja'u wa ta'dilu wa tajrihu. Shine wanda ake komawa gurinsa a wajen ingantawa da raunanawa da adaltawa da jarhantawa. Shine wa hafizi wanda man ahada bi mi'ati alfi hadisin, ya da hadisi ilimi, wato hadisan manzala hadisi 100,000 a kansa da isnadi da matani. Da ka riƙe shi ba ta zama ka duba littafi kaza, shafi na kaza, juz'i na kaza, ba haka zai ce ba. Ta dai haddasani fulanun qala haddasahu fulanun qala haddasahu, haka haɗi zuwa manzon Allah. Sai ya gama ka maka hadisi sai innamal a'malu binniyati. To ɗaya kenan. Ya ƙara sa maka isnadi, sai ya kawo maka irin wannan isnadin da hadisi guda 100,000. To sannan baka bashi dama ya inganta hadisin annabi.
Da shine kawai muka wayi gari mu yanzu, saboda zamani ya kai zamani. Kuma inda za ka gane duk masu lalata irin wannan al'amarin, yanzu ba gashi mun zo mun samu kanmu a wani zamani ba wanda su da suka fara bullo da wannan barnas, yanzu abin ya dame su ba, tunda sun ba kowa dama ya buɗe littafi ya karatu. Akwai wani malami a jami'ar Bayero lokacin da muke masters, wai sai ke cewa za a iya shiga labirari ko kanku nan gaba ɗayan, wato yana gaya mana mu ko kanku nan yanzu da an ga hadisi za ku iya shiga cikin labirari ga ta nan, ku je ku bincika littafan hadisi, ku bincika ku duba, za ku iya tabbatarwa ingantacce ne ko ba ingantacce, saboda akwai tarihin rijal, mazajen hadisin duk akwai su tarihinsu a ciki. Saboda kun je kun bincika kun duba, za ku iya tantancewa, sai ku tabbatar hadisin ya inganta ko bai inganta ba. Me fa wannan magana? To shine a lokacin sai na kasa ƙasa a gwiwa, sun ce to alga ma ina da magana. Yanzu wannan zance da aka ce ma je ma yi mu a matsayin mu na me, bayan ku ana cewa ikhtassa bi hafizin kazal khatibu nassa, ya keɓanci iya hafizi. To kun san amsar da ya bani? Kuma ita ce amsa 'yan zamanin a yau, wallahi ba amsa ba ce, bari ku ji ta. Sai ce wai ai wannan zamanin su ne a baya. To yanzu waye ya zo ya warware na yanzu, ya kawo na yanzu kuma samu? Ta nake yanzu warwarar da aka yi ita ba mu wato insecurity ma a cikin harkar ilimi, insecurity a cikin harkar karatu, kowa ya zama malami, kowa ya zama ilimi. Wannan shine musifar da muke cikinta yanzu. Ko wannan jiya ne ko shekaran ake nuna mun wani waya zo huɗu ba yana huɗu ba yana cewa ni dolo ne, ni wane ne, waye da sauransu. To ji abin da ke ban mamaki, ba wannan ne maganar mu da shi ba. Mu da ma an zagi ne da cin mutunci, ai wannan ya fi ƙarfin mu. Mu ba mu iya wannan ba. Abin da muka iya shine fiqhu da karantar da fiqhu. Abin da muke magana, mun ba da challenging tintini, muka ce bai iya karanta Ahlari ba, kuma muna nan hayyo. Tunda yana da huɗu ba ta awa 1.5, to wannan ba mu da rigima. Za mu sa wayan mu wato online, ka bugo mana kana tsakiyar ɗalibanka wanda kake musu tambaya a cikin huɗu ba, kai me kace? Wai ba huɗu ba, wai huɗu ba ake yi fa. Kai me kace? Kai ka yarda da abin da aka ce? Kuma a ɗauko sunan wannan gada gada a zaga, wai wannan malami ne. Yanzu wannan ba su cuci al'umma annabi ba. Shi ne fa abin da annabi ke cewa, sai mutane sun zama an wayi gari an sami wato ru'usan juhalan ko fa abtau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. To wayannan su ne. To irin wayannan al'amuran ne fa. Shi zan ce har yanzu challenging ɗinmu na Ahalari, ko da shi ya ce lahallari, to mun yadda lahallarin, yawwa, to mun yadda lahallarin, amma ka bugo mana waya daidai lokacin da kake wannan huɗu taka doguwa ta awa 1.5. To a nan wannan za mu yi tambaya, za mu karanto maka wasu guri cikin lahallari, kai mana bayanin me ake nufi da wannan gurin, dan mu gane yadda matsalar take. Wato an bugi taki ana me ake cewa, ana dukan an ba jaki ana dukan taki ko? To abin da ya faru fa kenan yanzu. Kawai malamai da sunan malamai a cikin social media da waya kurum, amma malamanmu na zaure su ba a izina malamai ba ma san da su baki ɗaya, ba san da su ba. Yayin da aka zo ana tab hauma hauma da tafka tafka kala kala a cikin salloli, a cikin abubuwan addini, a ce ba za ka yi wa'azi ba sai ka kama sunan wani ka zaga, sai ka ci mutuncin wani, sannan ka zama malami. Shi za kullum nake cewa an cutar da ilimi, an cutar da al'umma baki ɗaya. Saboda yanzu misali shekara 40 da suka wuce, kai in an baka labarin cewa masu irin wannan malamai ne, kai ma ka koma ka ɗauko tarbi kai ta istighfari. Wallahi azim, a ce malami da bi ma'anar kalima, kai ka san wanda idan an kalle shi ne za a tana da Ubangiji. Ba irin yadda kawai yanzu aka mai da harkar malantar harkar neman kuɗi ba. Eh, harkar neman kuɗi, an zama masallaci ga shi za a zo a zauna a yi sallar juma'a, maimakon a yi addu'a sai a ce jama'a ana buƙatar abu kaza, ga ƴan agaji suna kewayawa. Kullum haka ake ba. Amma a dawo a yi addu'a, mu abin da muka san magabatan mu, tunda hadisi an tambayi manzo Allah, ya rasulullahi, ayyu du'a asma, a cikin addu'a wacce Allah ya fi karɓa? Yace idbar salawati. Hadisi ingantacce gashi nan a cikin Sunan Tirmidhi. Amma sam sam ba za a yi addu'a ba, ba ma addu'ar ba, subhanallahi subhanallahi ma sun dane. Ku auna da kyau. Masu irin wannan abun ana idar da sallah kaji an fara magana. To wai ina sauran subhanallahi da muka ji magabatan mu da iyayenmu, sai an fara zama an yi subhanallahi subhanallahi an gama, sana ce salati goma ga annabi da sauransu. Saboda haka wannan Wato ƙalubale ne babba. Muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki, amma dai babu shakka akwai ƙalubale. Kuma wani abu da na ƙara ji ga shi wannan mutumin mai wannan maganganu, wai na ce a wancan satin da ke magana, wani daga cikin 'yan uwa nasa yana gaya masa sallar juma'ar da suka yi ta wannan unguwa ta Dutsen Tanshi ba ta yi ba. Saboda me? Sallah ce aka yi ta, me wanda ya huɗu ba daban, wanda ya yi sallah daban. An gane? Sannan kuma ila yau ba ma huɗu ba, huɗu ba ma kawai wato ba ta wuce layi uku ba. Kawai inna alhamdulillah na madu shikenan, ana kare wa nastaghfiruhu shikenan. Sai to kai ai zazzaɓi ya kama na, saboda haka ni yanzu ba zan ma iya bin sallah ba, wani tashi kai mana sallah. To sai wani abu ya ƙara faruwa, sai ce ai shi abin da ma yake tunanin za a yi tunanin akan sa shine shi wanda isa ilimanci daga Jos izo, saboda haka matafiyi ne aka sa shi yawa mazauna sallah gida. Sai su ya ka ƙara ballo ruwa, ka ballo ruwa. Wannan shi sa muke so ka koma kai karatun fiqh, ka san me ya al'amarin yake. Waye ya gaya maka matafiyi zai wa mutane sallah bayan matafiyi ba sallah a kansa, ba sallar juma'a a kansa? Sallar da take kan matafiyi shine ya azahar raka'a biyu. Ya mutumin da sallah bata zama wajibi a kansa ba zai zo iwa waɗanda ta zama wajibi a kan sallah? Shi ba gurinsa ba wajibi ce ba. Yanzu a gurinsa da ya koma gida ya sallar raka'a biyu, magana ta riga ta ƙare. To bari ku zo na abin ban mamaki a wannan matsala. Matsala ce wacce take muhimmiya, an gane? Kuma yana da kyau ya zama an sami ihaɗar ilmai a cikinta. Mutumin da zai zo ya sallar juma'a, wannan ko fada ya yi huɗu ba ya yi komai, shi muke magana. Bare wannan in kuka duba jone-jonen da ke cikin wannan sallah, akwai abubuwa da yawa. Shi na farko ba shi ya yi huɗu ba, na biyu matafiyi ne, na uku huɗu ba kanta da aka yi ta abtara ce, ba sun ta huɗu ba. Huɗu ba kusa ta zanto huɗu ba har a gurin Larabawa. To wannan ba huɗu ba bace ba. Kawai ka yi istiftahi, ka ce inna alhamdulillah nahmadu wa nasta'inu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati man yahdihillahu, shikenan an gama huɗu ba. Ina wa'azantawa, ina tunasantawa, ina kira zuwa ga Allah, ina targibi da tarhibi a cikin ta, ina karanta alqur'ani da hadisin manzon Allah a cikin ta? Duk babu. Saboda haka ba huɗu ba bace ba. Sannan abu na biyu, idan mun tsaya mun kalli abin da kyau, za mu ga ai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo aka yi hajjin bankwana, an gane? Ai shi manzo Allah matafiyi ne, domin ya taho daga Madina ya zo Makka. Da ya zo Makka ma ya taho, duk sallar da yake a wannan lokacin yana yin ƙasar ne, ƙasar ne, ƙasar yake. To da ya zo Arfa, wata sallah yi? Ittifaqin malamai gaba ɗaya a zahar manzo Allah yi. Domin da wanda yake ja ɗaya daga ɗaliban Abu Hanifa ne, Abu Yusuf al-Qadi, wanda ya zo suka zauna da Imam Malik. Malik ya ce masa, Abu Yusuf ya ce ai manzo Allah juma'a yayi raka'a biyu, sannan ana ji ko yayi la'asar. Sai Malik ya ce a'a, annabi azhar ne. Sai ce ai juma'a yayi. Sai ce me yasa? Sai ce saboda ai sai da aka yi mata huɗu ba guda biyu da yadda ake a juma'a, sannan annabi ya tashi sallas. Sai Malik ya ce to bari tambaye ka, hal jahara fiha bil qira'ati am la? Annabi a fili yayi karatun ko a ɓoye? Yana gaya masa haka, to ya san an zo gurin, sai ya shiru. Fasakata walam yakhirra jawaba. To wannan fa shine zancen da malamai suka haɗu a kansa. Duk da cewa ana jigo ko da ke bari ƙyale shi kan bashi amsa, ba shi sata amsa, akwai wasu abubuwa. Eh, a'a, ai shi ba wani abun karuwa ba ne ba. Yau ba wani abun karuwa ba ne. Abin da yasa wannan na ga mana haduwar malamai kan wannan al'amarin. An fahimta? Illa kawai Ibn Hazmin shi a gurinsa irin matafiyar wannan dan can dan Dutsen Tanshin na fuskanci shi ma kamar haka yake. Domin shi abin da Ibn Hazmin yake cewa matafiyi zai iya yin sallar juma'a ga waɗanda suke zaman gida. Ina dalilin sa? Yace annabi da ya zo juma'a yayi, ba azhar yayi ba. Ka san dama Ibn Hazm la yu'tabaru bihi, kowa ya san mun sha wannan maganar. Sai aka to ai malamai sun tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama azhar yayi ba juma'a ba. Sai ce a ina aka rawaito azhar, a ina aka rawaito azhar ce ba juma'a ba? Sai an nuna masa inda aka rawaito haka. Sai aka to ai annabi sallallahu alaihi wasallama karatun da i a ɓoye ba a fili ba.
Sai ce a ina aka rawaito ba a ɓoye ba a fili yayi ba? In ji Ibn Hazm fa. Shi sai an rawaito masa ƙarar gashi Annabi sallama yayi karatu a ɓoye, ita kuma a ɓoyen yayi ba ita ɓuya a cikin karatu da bayyanawa ai sunna ne. Sadaka dan Annabi yana sani ma ya bari ba wani abu ba, wai dole su kai ka je wai sai an kawo hujja ta ƙarfin tsiya. To shi sanin shiga mana duk mutumin da ya bi matafi yanzu Ibn Hazmin da ya zo ba ya samu akwai Shafi'iyya da Malikiya da Hanbaliya da Hanafiya ba, shi ƙoƙarin sa sai ya rushe su. Dan Allah yau bai rushe ba, shi su sun zauna. To haka lamarin yake. Shi yasa nake gaya mana yanzu kamar shi wannan dan Dutsen Tanshin da za a ce masa, Allah gabata malam, menene dalilin ka na ka sa wanda yake matafiyi sallar Juma'a ga mazauna? Ina nassi a cikin wannan magana? Ba da kai hujjarka kai nassi ba ko? Tunda su da an magana su ne a yi magana cewa mu ne Ahlus sunna, mu ne salafiya, mu ne kaza. To shikenan mun ji. Ina nassi daga Allah ko nassi daga Annabi? Mu daga wato aikin da manzon Allah yi wanda duk duniya ta rawaito shine Annabi ya sallah azhar lokacin da yake matafiyi, bai sallar Juma'a ba. Kai kuma ina naka yanzu wanda ka rawaito? Wataƙila ce Ibn Hazmin ya ce ko Zahiriya sun ce. Ina ruwan da Zahiriya ko Ibn Hazmin? Dama kai dan Ahlus zahiri ne ko Ahlus sunnati ne? Mu sunnati Rasulullahi muke buƙata a nan wajen. Ina yake? To rainin hankali ne, kamar da na gaya mana a wancan karatun na baya, da sun ji wato an zo ƙarshe sai a guda ce to ai Imamu wani akan haka yake. Imamu wani muke magana mu lokacin da muke cewa Imamu wani ba ta kuke ce mana maganar wa za mu ba, ko ba haka ba? Maganar wa za a bi? Maganar Annabi za a bi ko maganar Imamu wani za a bi? Sai mu kula mana hankali. Sai haka wannan wallahi shi sa nake gaya wa samari mu tashi mu jajirce mai karatu, saboda in kana yin karatu wallahi ka shallake wannan wasan yara. Wallahi kana yin karatu ka shallake wannan wasan yara. Allah ka mun ɗauki. Amin. To Allah.